Albarka, ina so ne na tuna mana muhimmancin musamman daren Lailatul Qadari wanda yake kasancewa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, musamman a kwanaki 10 ɗin nan na ƙarshe, musamman kuma a cikin mara cikin waɗannan kwanaki, daren 21 ga wata ko 23 ga wata ko 25 ko 27 ko kuma da 9. Ana nufin idan aka yi azumi na 20, idan an sha ruwa daga wannan faɗuwar rana har zuwa fitowar alfijir, ta yiwu wannan shi ne daren. To haka kuma idan an yi azumi 22, haka kuma idan an yi 24, haka idan an yi da 6 ko da 8. Ayoyin Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun bayyana albarka da falalar wannan dare, cewa dare ne mai albarka, dare ne wanda yake mai alheri, dare ne da mala'iku suke sauka su cika duniya fiye da yawan ƙasar duniya. Sannan dare da Allah subhanahu wata'ala yake ba da izini a rubuta ayyuka waɗanda za su faru a wannan shekara da duk abin da zai biyo baya cikin wannan shekara zuwa wannan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisan shi mabambanta ya bayyana falalarta da albarkarta da kuma lokacinta. Lokacin nata shine ne kamar yadda muka ambata, kwanakin ƙarshe, kwanaki 10, ko kuma ka sake warewa ka ce kwanakin mara guda 5 ke. Sannan kuma wasu ma daga cikin sahabbai da wasu malamai cikin magabata suna ganin lalle wannan kwana ko wannan dare da wuya yake tsallake daren 27 ko da 9, ko kuma kama ce daren 27 ne kamar yadda ya a cikin wasu hadisi. Amma dai ya tabbata cewa daren yana iya caccanzawa a cikin waɗannan dare rabu guda biyar. Abin da ya sa Allah subhanahu wa ta'ala ya koya wannan dare dan ya zama bayi sun matsa wajen ibada a cikin wannan daren. Ya yi wa masu albarka, ina wa kaina wasiya da sauran yan uwa cewa mu dage cikin waɗannan kwanaki masu fuskantar mu guda 10, waɗanda watakila ba za su sake maimaituwa a rayuwarka ba. Watakila akwai waɗanda muka rayu da su a bara daga cikin ɗan uwanmu da iyayenmu da waɗanda muka sani, waɗanda a yanzu ba sa rayu. Watakila kai ma ko ni da nake magana ba dole mu kai wannan lokaci ba. A ala ayi halin, wannan bauta da za ka yi a dare ƙwaya ɗaya za ta baka ladan dare 1000 ne, kamar yadda ya tabbata cikin Alƙur'ani. Alkhairin ta daidai yake da alkhairin dare guda dubu, wanda dare guda dubu kuma a ƙididdiga ya wuce shekara 80 da wani kuma makamancin kenan. Ya tsawon rayuwar ka ya ga irin wannan ibada. Don ko da ka rayu shekara 80, kaga za a cire shekarun ƙuruciya wanda wataƙila baka fara ibada a cikinsu ba. Sannan wataƙila kuma akwai sauran lokuta waɗanda ka tafiyar da su ba a cikin ibada ba. Na haka, yan uwa masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu dage wajen waɗannan ayyuka, mu shagaltu da ibadoji a waɗannan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan lokacin yayi yakan fita batun matan shi ma gaba ɗaya, bai kula kowace mata, bai kwana a ɗakin kowace mata, sai dai ya matsa wajen bautar Allah, wajen sallah da karatun Alƙur'ani da sadaka da tuba da makamantansu. Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce masa, "Idan na ga daren Lailatul Qadr, me zan dinga karantawa?" Ya ce mata, "Ki dinga cewa Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni." Ya Allah, kai mai afuwa ne kuma kana son afuwa, Allah ka mana afuwa. Al-Imam Ibn Battal a cikin sharhi Bukhari yake cewa wannan addu'a tana daga cikin jawabin kai, tana daga cikin gundarin kalmomin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu ɗauke da ɗimbin ma'ana, saboda a wannan dare ake kaddara abin da zai faru ga kowa a wannan shekara. Idan mutum ya dace, Allah ya mishi afuwa game da rayuwarsa, game da lafiyarsa, game da zunubansa, game da makomarsa, sai ga ya ci nasarar komai. Da haka addu'a ce muhimmiya, ya zama wajibi kowa ya haddace ta, kuma a karantar da kowa, da mata da yara da kowa, don a samu alkhairi. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wannan dare yakan tashi iyalan gidansa da sauran mutane da ke kwana a gidan, su ma su tashi su ibada. Shine malamai suke cewa wannan yana nuni zuwa ga muhimmancin kwaɗaitar da mutane akan ayyuka, ko da kuwa ba na farilla ba, ba za a ƙyale su a cikin sun ga masu. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya mana gafara. Allahumma taqabbal minna ibadatina wa tub alaina. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة Azaban.